Karatun hadisi da aiki da shi shine mahimmancin sanadin zama lafiya ga musulmi. Matuƙa suna aiki da Qur'ani, suna aiki da hadisi, Allah bai kawo musu fitina ko ba zai musu azaba ba. Ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kuma aiki da Qur'ani da hadisi, in mutum ya bar fassarar malaman farko, yana fadawa ga halaka. Domin an ce man shaƙi rasul min ba'd ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Bukhari da Muslim su ne mai littafan hadisai. To yanzu muna magana cikin babin zakka. To al'amru bi ikhraj zakatul fitr qabla salati. Muna zakatul fitr, wato zakar kono. An yi umarni mutum kada ya tafi zuwa idi sai ya fitar da ita. Abin nan, in ya bari sai ya koma daga idi, makaruhi ne, domin ana son miskini ya tashi da abin da zai ci kamin ya komo, an shirya masa abinci. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو خيثمة عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Wato annabi ya yi umarni da zakatul fitri an tu'adda, a bayar da ita, qabla khurujin nasi ila salati, gabanin mutane su fita zuwa sallar idi. Kun gane? Amma wato yinin duka in mutum ya sa ya fitar a ran nan, ba a cewa ya yi laifi, sai dai makaruhi ne shi jinkirtar da ita har a komo daga idi. Kuma in ya zan baya da abin fitarwa har wannan yini ya ƙare, ta faɗi. Sai dai kuma in mutum ya korance ya samu, wato zai bayar in ya zan cikin wannan yini ne. Kun gane? حدثنا محمد بن رافع حدثنا ابن أبي فديك أخبرنا الضحاك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بإخراج زكاة الفطر. النبي يا أمرني أفد زكاة كونو أن تؤدى، أباير da ita، قبل خروج الناس إلى الصلاة، gabanin fita mutane zuwa ga sallar idi. To sai kuma babu ismi mani zakati, laifin wanda ya hana zakka, ko farilla ko zakatul fitri. حدثنا سويد بن سعيد حدثنا حفص يعني ابن ميسرة الصنعاني عن زيد بن أسلم أن أبا صالح ذكوان، أبو صالح ذكوان، أخبره، يا باش الأباري، يا بعد الأباري زيد بن أسلم، أنه سمع أبا هريرة، شي أبو صالح ذكواني يا أبو هريرة، يقول لنا cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya ce ma min sahibi zahabin wala fillatin, babu wani mutum mai zinariya da azurfa, wala yu'addi min hadha ba alhali ba shi ba da haƙƙin wato zakarsu, illa idza kana yawmul qiyama, sai ya zan ranar qiyama, suffi hallahu safayu, an yi masa kamar faifai na amai da zinariyan nan tashi da azurfan nan tashi kamar falle, wato abin nan faifai, a kere su kamar abin nan, kamar faifai min narin, na wuta, fa uhumiya alaiha fi nari jahannam, ay dole kuna shi akan su wanda ya kifi da zakka, face zinariyan nan da azurfa an mai ta kamar abin nan, ya za a ce mai plate da Hausa, kamar an yi faifai nasu. Ba garkuwa ba, wato abin nan a mai da shi abin nan flat, kamar faifai, a ɗora abin nan na wuta cikin jahannama, kwayi ukuwa bi hajibawan, a ɗora yi musu lallas da waɗannan kwayafai, jambuhun ga gehensu, wajabinin da goshinsu, wa zaharihi da ban saki mutumin. Kullama baradan uidan lahu fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Ko da yake wata waɗannan kwayafai sun kai sanyi, sai a mayar da su wuta, a ɗauko kuma.
Wato cikin yini kana miqdaru 50,000 sana, cikin yini wanda yake gwargwadon yinin nan kamar shekara ta duniya 50,000.
Kamar ya?
Wato kenan in sun yi zafi a tawaye ta kona shi kamin su huce yini guda, yinin nan guda daidai yake da zaman duniya shekara 50,000.
Nisan tsananin azaba da gani nisan abin. Tsananin azaba da suna ganin wannan wani yana da nisa.
Tsananin azaba kenan yana da nisa haka. Hatta yuqda bainal ibada, har ai hukunci tsakanin bayi. Wa yara sabilahu, sannan ya ga hanyar shi, imma ila aljannati wa imma ila nar, ko zuwa ga aljanna ko zuwa ga wuta. Wato in ya zan wannan azaba da an kai masa ta isa, kamar misalin ba ta farilla bace kenan. Wato kaga kenan wannan ta ishe shi sai zuwa aljanna, ko kuma ta farilla ce ya ki wannan zuwa wuta.
Wannan azaba na kabari kenan.
A qabdi qala wala sahibu iblin, kuma babu mutum wanda yake mai raƙumma, la yu'addi min haqqaha, alhali ba shi ba da haƙƙin su, haƙƙin zakka ga raƙumman nan. Wa min haqqi halbuha yawma wurdaha, akwai daga haƙƙin raƙumma ba wai hidda zakka su ɗai ba, har ka taci nonon su don mutane su sha dan sun tafi sun ka fito. Illa kana yawmul qiyamati, face ya zan ranar kiyama.
Illa idza kana.
Illa idza kana yawmul qiyama, face ya zan ranar kiyama. Buɗe halaha biqa'in, ko an shiri an abin nan an daidaita ƙasa, wato ga fili, biqa wato wurare fako karkarin wanda yake abin nan flat, wato wanda yake ba rame, fili sosai. Aw fara ma kanat, ko wato inda yake ya abin nan cika wuri, wato abin nan cikakke sosai. La yafqid min ha fasilan wahida, ko ta wato duk raƙuman kenan, ko da ɗan raƙumi guda ba a rasawa su ɗora takinsa, ta ɗauhu suna takinsa bi akhfafi da takunan su, wata ullu suna cizon sa kuma bi abwaliha da bakunan su. Kullama mara alaihi ula, ko da yake raƙuman farko sun ka wuce, rudda alaihi ukhra, sai a maida na ƙarshe su bi shi. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, ko wato raƙuman suna ta taki a kansa, waɗannan su wuce, na baya su zo, waɗannan su wuce, waɗannan na baya su zo, suna ta takin sa har yi cikin yini wanda a gwargwadon yinin nan don azaba kamar shekara 50,000. Hata yi kula bainal ibada, har ai hukunci tsakanin bayi, abin mutane. Fa yara sabilahu, shi wanda ake takin nan saboda bai ba da haƙƙin raƙumman ba, shiga hanyar shi ima il jannati, ko zuwa ga aljanna, wa ima il nar, ko zuwa ga wuta.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, wannan ya nuna kenan yana alƙiyama kenan wannan yini a yana hisabi.
Kamin ranar kiyama.
Na'am.
Kamin a yi hisabi, da mutum ya mutu ba shi na nan ana yi mai wannan ba.
Amma mu abin da muke akan maka shi wannan zakan da ake magana, an tabbatar cewa wanda bai ba da zakka ba.
Eh. Wanda bai ba da zakka ba, to nan ba ma ba da zakka ba, shi ya ce nan ko da abin nan ta isa nono ya ƙi don mutane su sha.
Ko ta
Ya hana maƙwabci.
Ke.
Kila ya Rasulullah, ya manzon Allah, fal baqaru, shanufa, wal ganamu, da tumaki da awaki. Qala wala sahibu baqarin, ko babu wani mai shanu, wala ganamin, ko mai tumaki, la yu'addi min haqa, ba shi ba da haƙƙin shanun nan da tumakin nan da gare su, illa idza kana yawmul qiyama, face ya zan ranar kiyama. Buti halaha biqana, shi a share masa wuri, wato abin nan fili karkarin wanda yake abin nan babu rami babu komi sosai, ya zan hako. Wala yabqidu min hashi'an, wanda yake bayar sa komi daga cikin su, cikin shanu. Laysa fiya qasa wala jalha, wanda yake ta rame cikin su, wala jalha, ko kuma da yake ba ta da abin nan rashin lafiya, wala galba, ko alba wanda yake abin nan wato ba ta da abin nan, ba ta da cikakken jiki. Su duka wato lafiya lau suke. Ko wannan shi tan ihu suna abin nan tuninsa bi ƙuru'i hada abin nan Da ƙahoninsu, wata ɗauhu suna takinsa bi aslafiha da tafunansu, kullum kofatansu. Kullama marra alaihi ula, ko da yaushe na farko sun ka shuɗe a kansa, rudda alaihi ukhra, na ƙarshe sai a mai su take shi. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, cikin yini wanda yake gwargwadon yinin nan shekara 50,000. Hatta yi kula bayan ibada, har ayi hukunci tsakanin bayi, fa yara sabila, shiga hanyar sa, imma ila jannati wa imma ila nar, ko dai zuwa ga aljanna ko zuwa wuta. Wato ya an ga wannan azaba da an kai mai ta isa, shikenan zuwa aljanna, in an ga bata isa ba sai zuwa wuta.
Wannan a fasa ya ce makasurin kar wannan alfa.
Aka samu kararren ƙaho. Kila ya Rasulullah, fal khailu, dawaki fa? Qala al khailu salasatun, dawaki su ma nau'i uku ne. Hiya li rajulin wuzir, wasu dawaki ga wani mutum zunubi ne, wato kenan laifi ne. Wa hiya li rajulin sitrun, ga wani mutum kuma kariya ne, su abin sun rufe mutuncinsa. Wa hiya li rajulin ajar, ga wasu mutane kuma ga wani mutum lada ne. Kun ga sun zan uku kenan. Fa amma allati hiya lahu wuzr, wanda yake kaya ne akan sa, zunubi ne akan sa, fa rajulun rabataha, wato mutum wanda yake yana da doki ya daure dokin riya'an, don wato riya a to a ga yana da doki, wa faran, don alfahari, wa nawa'an ala ahli islam, kuma don shi zan abin nan ya dora abin nan nunawar fifiko akan mutanen musulunci.
Niwa.
Nawa abin nan girman kai, wato kiyayya, mu'adat, wato ya nuna kenan wato abin nan musulmi ba komai ba. Fahiya lahu wuzrun, to shi wannan tsaron kiwon doki gare shi zunubi ne. Wa amallati hiya lahu sitrun, wanda yake kariya ne gare shi, ya rufe mutuncinsa. Farajulun rabata fi sabilillah, mutum wanda yake ya daure doki don zuwa yaƙi. Summa lam yansa haqqan Allah, sannan bai mance da haƙƙin Allah ba fi zuhuri ha ga bayansu. Wato abin da an haƙƙin Allah ga bayansu, wato in ya wani amfani da su yana ba da haƙƙin Allah, ko wani ya to yana son a yi mai baye ga abin nan ga godiyarsa, yana bayarwa a yi. Wala riqabiha, ko kuma abin nan wuyansu kenan, abincinsu yana ba su yadda ya kamata. Fa hiya lahu sitrun, to nan abin nan dawaki gare shi ko doki gare shi wato kariya ne. Wa amallati hiya lahu ajr, wanda yake lada ne gare shi. Fa rajulun rabataha fi sabilillah, mutum wanda ya aje su don abin nan ayyaki li ahli islam, don a taimakon musulunci, mutanen musulunci. Fi marjin wa raudatin, kuma ya daure su cikin ciyawa. Marji wato ciyawa, rauda fadama. Fama akala min zalikal marji, duk abin da dawakin nan sun kaci cikin wannan ciyawa, aw rauda, ko cikin wannan damana, abin nan fadama, min shay'in, ko menene sun kaci, ba su ci ba, illa kutiba lahu adada ma akalar hasanatu, face duk abin da sun kaci an maishe su ayyukan ƙwarai, an rubuta masa. Wa kutiba lahu adadu awratiha, kuma duk kashin da sun kayi an maishe shi lada, an rubuta masa. Wa abwaliha, bolullukan da sun kai, bolin da sun kai shi ma duk an mayar da shi hitsarin su, duk an rubuta masa su hasanatan, ayyukan ƙwarai gare shi. Wala taqnau walaha, ba za ta yanke abin nan talala, kun san talala, igiyar da an ka daure ta don ta dore tafiya tana cin abinci, to ba za ta yanke ta ba sannan ta yi gudu sharafan, wato ga wani fili, aw sharafaini, ko fili biyu, illa kataba lahu lahu adada athari, ce Allah ya rubuta masa gwargwadon zambiyoyin da ta dore yi, takunan ta dore yi, wa auratiha, da kashin da ta dore yi, duk an sai a rubuta masa hasanatin, ayyuka na ƙwarai. Wala marra biha sahibu, ko mai su bai shuɗe su ba, ala naharin, wato ya shuɗe da su wato ga wani kogi don su sha ruwa, fa shariba min, suka sha ruwan daga gare shi. Wala yuridu an yusqiha illa, ba ya son ma ya shayar da ita, face Allah ya rubuta masa adada ma sharibat, adadin abin da ta sha, hasanatin, ya koma ayyukan ƙwarai. Ko da bai taho da niyyar ta sha ruwan ba, su sun ka sha, to duk abin da ta sha an mayar da shi lada, an rubuta masa.
Kun gane?
Kamar yadda namu namu kiwon na yanzu.
Eh? To muna zuwa kila ya Rasulullahi, to kai ba sai ka lissafa cikin uku ɗin nan baka ɗauki guda.
Ana kasa samuwa ne.
To ai yanzu ka huta ba ka ko guda.
Yanzu ya samu ba yana ɗauko almajirai ba yana zuwa
Yanzu mafi yawa masu kiwon dawaki ai yadda suke yi mafi yawa daidai a hawan sallah ko.
To suna ba su abinci da kyau. In ya zan nan tsaron mutunci ne, wannan sutura ne gare su. Amma in ya zan don mutum ya nuna shi wani abu ne kawai na alfahari, shi ne mun kawo magana. Ka gane? Za su yi ta takin su ranar kiyama. To kila an ka ce ya Rasulullah, fal humur, jakuna fa? Qala ma unzila alayya fil humri shay'un, ba sauko min da komi ba ga abin da shahi jakuna. Illa hadhihi al-ayatu, sai wannan aya alfazat wadda ke ita ɗai ce, aljami'atu wadda ta tara dukkan ma'anoni, da an ka ce umayya amal mithqala zarratin, duk wanda ya aikata gwargwadon azzarra khairan na alheri yara zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala zarratin, duk wanda ya aikata gwargwadon azzarra sharran na sharri yarahu, yana ganin sa. To da wannan magana aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ijtihadi a fasara Qur'ani. Kun gane?
Wato ala gafarta.
Eh.
Ko a jakuna ma ba a bar mutum ya yi gefe guda sai ya taimaki mutane.
Haka ne. Wa haddathani Yunus ibn Abd al-A'la as-Sadafi akhbarana Abdullah ibn Wahab, ba da haƙƙin su ba. Kun gane ko? To wa zakara fihi la yabqidu minha fasilan wahidan, ba an ce bai rasa ko dan abin nan ƙaramin dan raƙumi, mi sunan shi? Fasil, dan raƙumi dan ƙarami, mi sunan shi? Ba ku da raƙuma. Eh, taguwa mace kenan. Namiji da eh asaka. To fasilan wai wato ɗan ƙarami shine fasil. Wa kana yukuwa bi hajiba ko jamba, wato ya zan ana mai lallas ga gefen jikinsu da su wajen wato da goshinsa da harahu da bansa. Kun gane?
Wato nan bai ce taki ba kenan.
Eh, bai ce taki ba. Wa haddathani Muhammad ibn Abdul Malik al-Umawi haddathana Abdul Aziz ibn al-Mukhtar haddathana Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min sahibi kanzin, babu wani mai taska. Abinda a taska mutum ya tara kuɗi ya hidda zakka, shi ake ce ma taska. La yu'addi zakatahu, ba shi ba da zakkar wannan taska, babu shi illa uhumi alaihi, face an abin nan an kona shi hinari jahannama, cikin wuta jahannama. Waj'alu safa'ifa, ayi abin nan a ƙwaya kwai bai kuwa bi hajan bawa dora lallas da waɗannan ƙwaya kwai ga gehensa biyu wa wajabinuhu da gocinsa, hatta ya hukuma Allahu baina ibadi, har Allah shi hukunci tsakanin bayansa, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, cikin yini wanda yake gwargwadon yinin nan wato shekara abin nan 50,000. Sun mai rasa bilo, sannan ya ga hanyar shi ima ila jannati, ko zuwa ga aljanna, wa ima ila nar, ko zuwa wuta. Wa ma min sahibi iblin, babu mai raƙumma, la yu'addi zakata, wanda yake bai ba da zakar da raƙumman nan, illa buɗe halaha bi kan face an shirya a fili, an abin nan gyara fili, an label na filin karkarin wanda yake fili babu wani rame ciki. Kawo fari ma kana, wato inda ta shi faɗi duk sosai, wato abin nan ma kana tasannu alai, wato fili wanda ya yawa bisa ga wanda ita lokacin da take duniya tana abin nan tana gudu a kan shi. Kullama mada alaihi ukhraha, ko da ya ce na ƙarshe sun ka shuɗe akan sa, rudda alaihi ula, na farko da na take shi a mayar su ko matakin sa, hata ya hukuma Allahu baina ibadi, har Allah ya hukunci tsakanin bayansa, fi yawmin, cikin yini, kana miqdaru 50,000 sana, gwargwadon yinin nan shekara 50,000. Summa ya rasa bila, sannan ga hanyar shi imma ila jannatu imma ila nar. Wa ma min sahibi ganamin, babu mai tumaki, la yu'addi zakata, wanda yake bai ba da zakarsu, illa buɗe halaha bi kan face an abin an yi label Wato ga fili karkarin wanda yake babu wani rami ciki. Kawo faɗi ma kana ta tsawo wanda yake yafi faɗi bisa ga abin da suke yawo da shi cikin duniya, wato wanda suke takin sa da lafiya da kohartansu. Watan tahu to suna abin nan tunin sa bi quruni hada abin nan kafonin su. Laysa fiha qasa wala jalha, ba wanda yake kahonta ya karye ko kuma jalha wanda yake abin nan ko ramamma. Kullama mala alaihi ukhra, ko da shi ta farko ta shuɗe akan shi, rudda alaihi ula, na farko da sun katake shi a mai su. Hata ya hukuma Allahu baina ibadi, ha Allah ya hukunci tsakanin bayansa, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, cikin yini wanda yake gwargwadon yinin nan shekara 50,000, min mata udduna, ga abin da kuke kidan yawa na shekarunku na duniya. Sun mai rasa bila sannan ga hanyar shi, imma ila jannati wa imma ila nar. Qala Suhail, Suhail ya ce fala adari adakar albaqar, ban sani ba shin ko ya ambaci tuma awaki shanu amla ko bai ambaci shanu ba. Qalu fal khailu ya Rasulullah, sai suka ce ya to abin nan fa dawaki ya manzon Allah. Qala al khailu fi nawasiha, dawaki ga goshin su. Aw qala al khailu maqurun fi nawasiha, ko ya ce dawaki an daura ga gosunan su. Qala Suhailun ana shukku, ya ce ni ina shakka shin cewa ya fi nawasiha ko an daura ga abin nan gosunan su, ina shakka. Wato an daura alkhairu alheri ila yawmil qiyama, an sa abin nan alheri an daura ga goshin dawaki.
In dai an yi yadda Allah ya ce.
Da ya ce alkhairu salasatun, dawaki riƙon su wato nau'i uku ne. Wa hiya li rajulin ajrun, in su wasu ga wani mutum lada ne, wali rajulin sitrun, ga wani mutum karewar mutunci ne, wali rajulin wuzurun, ga wani mutum zunubi ne. Fa amma allati hiya lahu ajr, wanda yake lada gare shi, fa rajulu yattakhidhu, shine mutum wanda ya riƙe su fi sabila don ayyaki da su, ko da ba yaƙin ba ya dai aje shi in wani abu ya tashi a hau. Wa iddu halahu, shi tattalinsa don fi sabi don jihadi. Fala tughayyibu shay'an fi butuniha, to su ba za su ci wani abu wanda za su koye cikin cikin su ba, illa kataballahu lahu ajran, wa Allah ya rubuta masa lada saboda abin nan da sun kaci. Walau ra'aha fi marjin, kuma koda ya ɗauke su ya tai da su cikin daji yana sha yana ciyar da su, ma akala min shay'in, ba su ci komi ba, illa kataballahu lahu, fa ce Allah ya rubuta masa bihada abin nan da sun kaci, ya rubuta masa ajaran lada. Walau saqaha min narin, da ya shayar da su ga wani kogi, kana lahu bi kulli qadratin ko tugayi, wato yana da ga kowane digon ruwa wanda sun kasa cikin cikin nan su, wanda sun ka hada cikin cikin nan su yi budune ha, yana da ajarun lada. Hatta da kal ajala fi abwali, har ya ce har ma ga bolin su in sun yi boli akwai lada, wa wara ta kashin da sun kai ma duk akwai lada. Wala wista na sharafan, da ta sun gudu, wato abin nan fage au sharafain ko fage biyu suna gudu, kutiba lahu bi kulli khadwatin takhaduha ajrun, sai a rubuta masa lada ga kowace zambiya da sun kai. Wa amma alladhi hiya lahu sitrun, amma wanda yake gare shi ruhewar mutunci ne, fa rajul yattakhidhuha takarruman, mutum wanda ke riƙe su don abin karimcin sa, wa tajammulan kuma don kawa, wala yansa haqa zuhuriya, kuma ba zai manta da haƙƙin bayan su ba, wato in wani ya nemi taimako game da su yana bashi. Wa butuni haka nan kuma ba zai manci haƙƙin cikin su ba, fi usri hako wa yusri ha, ga wahalar su ko sauƙin su, wato ga abinci yana biyan su su dabbobin. Wa amma alladhi alaihi wuzrun, wanda yake zunubi ne akan shi tsantsan riƙe doki, wallazi yattakhizuha ashara, wanda yake don girman ka yake riƙe su, wa badaran ya dora takama, wa badaha ya dora abin nan nuna ya kowa, wariya annasi kuma don ya nuna ma mutane shi wane ne. Wa zalika alladhi hiya alaihi wuzrun, to wannan shi tsaron tsare doki gare shi zunubi ne. Qalu farkumur, sannan mutane sun abin sahabbai sun ka tambaya annabi, to jakuna fa ya Rasulullah? Qala ma anzalallahu alayya fiha shay'an, Allah bai sauka min komai ba game da jakuna, illa hadhihi al-ayatul jami'a, sai dai wannan aya wadda ta tara dukan ma'anoni alfaza wadda yake babu kamata cikin Qur'ani, ga ta gajera amma kuma ta tara komi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata gwargwadon azzarra, kun san zarra ba ka iya ganin ta, Kun fahimta ko? Sai an yi zarra abin nan 100 wuri guda sannan za ka ga idanu ka zai iya ganin ta. To wanda ya yi abin gwargwadon azzarra na alheri zai gan shi, wanda ya gwargwadon azzarra na sharri zai gan shi. Saboda haka ya gama jakuna da abin da ba jakuna ba duka.
Zai canza.
Eh?
Zai canza.
Abin nan to Allah sauƙaƙe.
Shi istighfari akan makalla.
Eh.
Me amfani?
Wanda ya to ko an rubuta ai an gafarta ma ana nuna ma don ka san an yi ma alheri. Ka gane? In ba nuna ma ba kana gane an yi ma? To ce ko yanzu ka yi laifi an ka ce to ka ga laifin nan bulala 100 za mu yi ma, amma an rufe. Ba sai ka gode ba.
Su masu zakka kan magana.
Eh.
Tun kama a je hisabi za a samu wahala.
To ga abin wanda ya ki ba da zakka abin nan tun kamin wato cikin kabri ake ta mai wannan musiba. Allah tsare mu.
Akarmakalla.
Eh.
Wannan hadisi da ya gabata ya nuna cewar waɗanda ba su ba da zakka suna cikin mashi'a ta Allah. Ne so ya sa su wuta ko aljanna. To wancan ayan Qur'ani wala takun minal mushrikin alladhina la ya'tuna zakata.
To akwai wanda yake ya halatta rashin bayar da ita. Wannan ya san bayar da ita halan wajibi ne, amma bai bayar ba, kaga shi ba kafiri ba ne. Amma wanda ke cewa ba da zakka ba wajibi ba, shi ba ko cikin musulmi yake ba. To wa bismillahir rahmanir rahim. Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id, muna magana dai mai hana zakka. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن سهيل بهذا الإسناد وأن إسنادي وثاق الحديث يتهو دوان حديثي دينا يدبر بيدا أبنا. وحدثني محمد بن عبد الله كما محمد بن عبد الله بن بزي يا باني لابان وانا حديثي يتي حدثنا يزيد بن زريع حدثنا روح بن القاسم حدثنا سهيل بن أبي صالح بهذا الإسناد وأن إسنادي وقال بدل قاسا والبا ba ya ce can abin nan a ƙasa wadda yake ƙahonta ya kai babu wadda ƙahonta ya kare ba, ko kuma alba wadda yake mai kogoro mun ta haka. Wa qala fa yuqwa biha jabnu jambuhu, ay lallas da gehensa da ita ga gehensa, ba ce jambahu ba, wa zaharuhu da bansa, wa lam yazkur jabina, amma bai ambaci ay lallas ga goshi ba. وحدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث أن بكير حدثه عن ذكوان عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا لم يؤد المرء حق الله، إن متم ببعد حق الله با أو الصدقة في إبلي كوكو ببعد زكاة غراق من سبا. To sannan ya ci gaba da hadisi binawi hadisi Suhailin an abihi, ga irin yadda ake masa can. Kun gane? Amma ya fara da wannan muqaddama. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عبد الرزاق حول السند وحدثني محمد بن رافع ولفظ له شي محمد بن رافع شي أدى لفظ وانا حديثي يتي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يا جابر بن عبد الله بأنصاري يقول yana cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجي manzon Allah yana cewa ma min sahibi iblin, babu wani mai raƙumma, la yaf'alu fiha haqqaha, amma ba shi aikata haƙƙin su ga gare su, illa ja'a yawmal qiyamah, wa ce sun zo ranar kiyama akasar ma kana, wato mahi yawan yadda suke, ma kana kadu, wato kenan mahi yawan su. Wa qa'ada laha biqa'i ko qarqarin, ki zauna a zauna masu wato fili wanda yake daidaitacce, tasannu alai su dora abin gudu akan shi, bi qawaimiha, shi kuma aza shi wato akan hakon suna gudu akan sa da kafafunsu, wa fafiya da tafunan su. Wala sahibi bakarin, babu ko mai shanu, la yaf'al fiha haqqa, wanda yake ba shi aikata haƙƙin su, wato bai ba da zakkar su, illa ja ayyamul qiyamah, wace sun to ranar kiyama akasar ma kana, su taho sadda sun kai yawa. Waqa laha biqa'in ko shi zauna ga fili karkarin wanda abin nan fili wanda babu rami, tanduhu su yi ta abin nan, su yi ta tuninsa bi quruni hada abin nan da ƙahoninsu, wata tauhu su ɗora takensa bi ƙawa'imi hada ƙawafinsu.
Wala sahibi ganamin, kun ba mai tumaki ko awaki, la yab'alu fi haqa, wanda yake ba shi aikata haƙƙin su, wato bai ba da zakka cikin su gare su, illa ja al yawmal qiyamah, wace sun zo ranar kiyama, akthara ma kana, sabda sun kahiyawa. Wa qa'ada laha biqan qarqarin, ya zauna gare saboda su ga wuri wanda a fili, tandahu suna tunin sa, bi quruni da abin nan kahonin su, wata dahu suna takin sa, bi azlafiha da ta da kofatan su. Laysa fiha jamma, ba wadda ba ta da kahoni cikin su, wala mun kasiru qarnuha, kun ba wanda yake kahonta ya kare. Wala sahibi kanzin, iyaka wannan magana kenan. Wala sahibi kanzin, kun babu wani mai zinariya da azurfa taska, la yaf'alu fiha haqqan, ba shi aikatar da haƙi, wato bai biyan haƙƙin zakan nan, illa ja'a kanzu, face taskar shi ta zo yawmal qiyamati, ta zama shuja'an aqra, ta zama maciji kwamarci wanda ke wato mai kahoni, mai sanko, mai sanko. Yatba'uhu ko sai ya dora bin shi mai kuɗin, fatihan fahu, yana mai buɗewar bakinsa. Fa idza atahu fara minhu, in ya zo masa sai ya gudu. Fa yunadihi, sai shi macijin ya kire shi, huskan zaka ka riƙe taskarka, allazi khabata, wanda ka ɓoye shi, fa ana anhu ganiyun. Wato ni wato kenan Ubangiji kenan zai kire shi ko mala'iki, ni wato na wadatu ba ni son shi, ka riƙe shi. Fa idza ra'a alla budda minhu, wato in ya gaba makawa sai ya karɓe shi, salaka da wufifi, sai ya sa hannu ne cikin bakin da ya buɗe, fa ya qadamu shi haɗe hannun kalmar fahali, kamar yadda abin nan babban raƙumi ke haɗewar abinci. Kala Abu Zubair, sai Abu Zubair ya ce, sami'tu Ubayd ibn Umair, na ji Ubayd Ibn Umar ya kula yana cewa hadal qawla, yana faɗin wannan magana. Summa sa'alna Jabir ibn Abdullah, mun ka tambayi Jabir ibn Abdullah an zalika, mun ka ce ga yadda wannan ya ce. Fa qala misla qawli Ubayd ibn Umair, sai ya faɗa kamar yadda wancan shi kuma ya faɗa. Wa qala Abu Zubair, sannan Abu Zubair ya ce, sami'tu Ubayd ibn Umair, na ji abin Ubayd ibn Umair ya kula yana cewa, qala rajulun, wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ma haqqul ibli, menene haƙƙin raƙumma? Qala halbuha alal ma'i, in za ka tatse ta, ka tatse ta a inda take tana samun ruwa. Wa i'aratu dalwiha, sannan in ka shayar da ita kuma, ga wani mutum ya taho da nashi raƙumma ba ya da gugar ɗiba, ka ba shi aro. Wa i'aratu faliha, in kana da raƙumi namiji, shi wancan shi kuma yana da raƙuma mata, bai da raƙumi namiji, ka ba shi aro yayi baye. Wa mani hatu hako, sannan kuma in ta haihu, ka samu wani ɗan uwanka ka bashi aje yana shan nonon ta, ba ka bashi ita duk kyauta ba, sai dai ya dora shan nono. Wa hamlun alaiha fi sabilillah, kuma in ka ga wani mai buƙata a ɗauki wasu kaya don abin zuwa jihadi ko wani abu ko na alheri, ka bashi a ɗauka. Kun gane? To, wa hadathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, حدثنا أبي، حدثنا عبد الملك، عن أبي الزبير، عن جابر بن عبد الله، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من صاحب إبل، با wani mai raƙumma, wala baƙarin ko shanu, wala ganamin ko tumaki da awaki, la yu'addi haqa, alhali ba ya ba da haƙƙin su wajen zakka, illa uqida laha yawmal qiyamah, a ce an zaunar da shi saboda su ranar kiyama, biqa'in qarqarin, ga fili wanda yake abin nan ya faƙo sosai, tadahu zatul zilfi, wanda yake tana da kofatai, ta dora takin sa bi zilfi da kofatanta. Watan tahu zatul qarni bi qarniha, mai kahoni ta dora harbin sa da kahoninta. Laysa fiha yawma idin jama'a, ciki ba wanda ba ta da ƙaho karan nan, wala makasuratul qarni, ba wanda yake mai kararen ƙaho. Wa qulna, mun kace, ya Rasulullahi, ma haqqami a haƙƙin su wanda aka bayarwa? Qala yatraku faliha, wato abin nan ka saki wato karon su, bajimin su, wato shi take su. Wa i'aratu dalbiha, kuma ko kai taki na wani, ko kuma in ka shayar, wani ya taho yana son ya shayar da nashi baya da abin nan, baya da guga, ka bashi aro. Wa mani hatuha, kuma in kana da wani dan uwa wanda yake bai da nono, bai da raƙuma mai nono, ka bashi guda mai nono ya aje yana shan nono har ta bin nan. Wa halbuha alal ma'i, kuma kakka tatse ta sai tana akwai ruwa, don kakka tatse ta ta sha wuya.
Wa hamlun alaiha fi sabila, kuma in ya zan za a tafi jihadi ko wani abu, ka bayar a ɗauki kaya akan ta don Allah. Wala min sahibi malin, ba wani mai dukiya, la yu'addi zakata, wanda ke bai ba da zakat dukiyan nan, illa ta hawwala yawmal qiyama shuja'an, face dukiyan nan ta juya ta zan kwamarci, akara, wanda yake mai sanko, yadbau sahibu, yana bin mai dukiyar, haisu ma za, duk inda ya tahi, wa huwa yafiru min shi, ko yana cikin ka yana gudu cikin kuɗin ka ne da kake son ka ɓoye, gashi yana bin ka yana gudu. Wai qalu, sai a ce hadha maluka alladhi kunta tabkhal bi, wannan shine dukiyarka wanda ka zan kana rowa da shi. Kun gane? Fa idza ra'a annahu la budda min, in ya ga wato ba makawa sai ya karɓe shi, adkhala yadahu fi, sai shigar da hannu na cikin bakinsa, waja Allah ya kalamu, shi kuma dukiyar ya dora tauna, macijin ya dora tauna shi, ya dora tauna hannun, kama ya kalamul falu, kamar yadda dai bajimin raƙumi ke taunar ciyawa. Kun gane? Amin.
Can bayan an ce fa ana anhu gani.
Ban buƙatar shi.
Wane ne ya magana?
Yana yi wa abin Allah bai buƙatar shi, ko mala'ikin da abin nan. To, babu irda'i su'ati, yarda da masu aiki don amsar zakka. حدثنا أبو بكر فضيل بن حسين الجحدري، حدثنا عبد الواحد بن زياد، حدثنا محمد بن أبي إسماعيل، حدثنا عبد الرحمن بن هلال العبسي، عن جرير بن عبد الله قال جاء ناس من الأعراب، wasu mutane daga abin nan Laraba ƙauyawa sun zo ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fa qalu inna nasa min musaddiqina, wato wasu mutane cikin masu ba da zakka, ya tuna na suna zo muna, fa yazlimuna, nasu zalunce mu, wato kenan ba za su ba mu ba. Qala fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce manzon Allah ya ce ardu musaddiqikum, ku yarda da waɗanda masu ba ku zakka.
Musaddiki ne ba masu an san zakka.
Musaddiki wato abin nan masu bayar da, wato kenan masu karɓar zakka, ku yarda da su kenan. In mutane masu amsar zakka in sun karɓo, za a ɗibi haƙƙin su a ba su, ba ta aka ɗaya su kawo abin nan amshi a hana su ba, ko suna da wadata ana biyan su an wahalar su. Wato ku yarda da masu karɓar zakkar ku. Qala Jarir ma sadara anni musaddiqun munzu samitu hadha min rasulillahi, tun da ni ji wannan magana daga manzon Allah, wani mai karɓar sadaka bai hita daga gare ni ba, illa wa huwa ganiyun ralin, face ya wadata kuma ya yarda da abin da ni bashi.
Illa wa huwa anni radi.
Ya yarda kenan na an biya shi haƙƙinsa, wato an abin nan ba ya yi wahalar banza ba. Ko amsa zakka, kun ga ibada ce, amma kuma wanda ya yi a biya shi. Kun gane?
Na. Shi ne akan zakka.
Eh.
In ya an so ya kawo ma sarki.
Ya kawo ma sarki, sarki shi kuma ya ɗibi haƙƙinsa ya bashi. Ba yana cikin masu zakatul fuqara wal masakin wal amilina alaiha? Ai kaga shi an na farko.
Amma shi Jarir ai ba bai da wani wilaya da ma tarihin.
A saboda me?
Jarir bai cikin wanda suke.
Ko bai ciki bai yiwa a bashi abin nan, a bashi gwamnanci. Abin ardu musaddiqihum, ku yarda da su masu karɓar zakka daga gare ku, ku yarda da su. A'a, ba masu bayarwa ba, waɗanda ke karɓowa. Shi mai bayarwa ba bayarwa ɗaya zai yi ba. In mutum na da raƙumma ko tumaki ko awaki, dabbobi, in akwai sa'i mai karɓar zakka, shi ya fitar ya bayar da kansa ga waɗanda yake so, babu zakka shi, sai an koma karɓa. Kun gane? Amma hatsi ko kuɗi in ya bayar da kansa ya yi makaruhi. Shi bayar ga abin nan sa'i, sa'i ya kai ga masu rabawa ya fi. In babu sa'i ta wannan kuma abin nan laihinku ne gaba ɗaya. Ka gane? To.
Eh. Muna neman ƙarin nutsuwa, ko za a ɗan duba mana shafin da wani musaddiqin.
Musaddiki?
Yabzulul wajib wa mulatifatihim wa tarki mashaqihim wa huwa mahmulun ala zulmin la yusuqu bihi sa'i in law fasaqa la azala. Shi ba shi abin nan ya ɗiba da kansa ba, domin shi ya ɗiba hidda shi ake yi. Wala yujib dawla, ba shi komi bala la yujuza, ba shi sakamako. Wa zulmu qad yakunu bi ghairi ma'siyatin fa innahu mujawazatul haddi wa yadkhulu fi dhalika al makruhat. Mai karɓa ne ba ka gane? Eh.
Yanzu ga yanke duk mutumin da ya raba zakka da kanshi ya yi makaruhi.
Eh, in ba shanu ba ne da tumaki da awaki, su in ya bayar babu.
To kamar masu kuɗi da suke fidda zakka. Wani raba ₦20, ₦30, ₦50 haka, wani sun mai karuhu kenan.
To a in ya zan waɗanda yabba ba su cancanta ba, bai da zakka. Amma in ya bayar ga sa'i, masu rabawa sun karaba, ko da sun yi kuskure ba ruwansa.
A kalawa shi kaɗan kaɗan da ake bayarwa ake magana.
Duka. Kan rabawa ake magana.
Cewa an kai haka nan ka tawo akan hanyar mutane na taruwa kana ba su, kana son ka zama babban mutum kenan wanda an ka hana.
Wannan aka ba shi ɗari, wani so yake ma a bashi biyar ko kowa gwargwadon
Kowane gwargwadon shi, kana iya ba mutum abin da zai ishe shi cikin shekara.
Malamin mutum ya kai wani malami yayi.
To abin nan ba ka ba masu abin nan ya su ba shi. Ana ba malami domin wato aikin da yake yi fi sabilillahi ne. In ba da abinci kaga za a ba shi daga zakka. Kuma ko da yana da abinci ana iya ba shi gwargwadon aikin da yake yi. Kamar mutum za shi na yaƙi, kaga ko da yana da kuɗi ana iya ba shi abin da zai tafi shi yaƙi da shi. Ka gane?
Allah ya gata. Ashe a dai nan mai zakka zai fitar ya kawo kurin inda ake raba.
Haka ne. Kun gani, wato yana daga cikin makircin da Turawa suka yi muna. Sai suka ce a biya haraji. Da an ka biya haraji sai a ce to zakka personal ce, kai in kana so ka, in ba ka so ka bari. Ko abin nan babu tilas. Eh, ba hana ba, amma abin nan an ce ba dole ba, kamar sallah ne, in ka so ka, in ka so ka bari. Shikenan daga nan abin nan, daga nan malamai ba su da abinci sai suka kama cibbu. Kun gane? Shikenan wato malami bai iya faɗin gaskiya, domin ya faɗi gaskiya ba za a ba shi komi ba.
Gaba ma za a yi da shi.
Eh?
Gaba za a yi.
Eh, wato ya hana abin nan, ya hana girma. Shikenan tilas sai tsibu da ƙarya. Kun gane? Kamar abin nan wani malami abin nan, an ce masa wai ana jin wa'azi cikin rediyo ko kuma in suna hira ana jin abin da suke faɗa. Ya ce abin nan, ku bari zan ba ku laya ku sa ta kewaye ku, saboda haka komai kuke faɗa ba za a ji ba. An ka ba shi 10,000.
Na yanzu hana sauraron rediyo.
Eh?
Mutanen ma daidai da shi ne.
Eh, shi ne abin nan. Allah sauƙaƙe. Hawala sanar ko?
Babu.
وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الرحيم بن سليمان حول السند. وحدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد حول السند. وحدثنا إسحاق أخبرنا أبو أسامة كلهم عن محمد بن أبي إسماعيل بهذا الإسناد نحوه. Kun gane? To sai kuma babu tagalizu uqubati man la yu'addi zakata. Kaukan abin nan kaurarawar abin nan azabar wanda bai ba da zakka. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن المعرور ابن سويد عن أبي ذر قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنا انتهي هنا كوري منظر الله وهو جالس في ظل الكعبة yana zaune ga inuwar Ka'aba. Wato wannan ya nuna kenan shekarar da an kai abin nan Hudaybiya ko shekarar da ya haji. Falamma ra'ani, lokaci da ya ganni, qala humul akhsaruna wa rabbil ka'aba, su ne masu hasara, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba waɗanda nake kin ba da zakka. Qala fajitu, sai ni zo, hatta jalastu, har ni zauna, walam ataqarra ko ana aqumtu, wato ban tabbata ba, ban tsaya ni natsu ba, sai ni tashi.
Fa qultu ya Rasulullahi, fidaka abi wa ummi, uwa ubana da uwata fansa ne gare ka. Man hum, suwa ne wanda kace abin nan su sun kahi hasara, wato su sun kahi kowa hasara, kana rantsuwa da ubangijin Ka'aba? Qala humul akasaruna al amwala, su ne waɗanda sun kahi yawan dukiya, wato su sun kahi hasara. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda ya ce haka, ya ce haka, ya ce haka, min bai ne da ya ɗiba nan ya bayar, ya ɗiba nan ya bayar, ya ɗiba nan ya bayar baya, ya ɗiba nan ya bayar gaba. Kun gane? In ba haka nan ba, wato su suka yi hasara. Wakila ma hum ko wa qalilun ma hum, kuma masu yin haka nan sun tara dukiya, su ɗiba nan su bayar, su ɗiba nan su bayar, gaba da baya, wato ‘yan kaɗan ne. Ma min sahibi iblin, ba wani mai raƙumma, wala baƙarin, ba wani mai shanu, wala ganamin, ba wani mai tumaki da awaki, la yu'adi zakata, wanda yake ba ya ba da zakarsu, illa ja'at yawmal qiyama, face sun zo ranar qiyama, a azama ma kana, inda sun ka girma abin yawan yawan su, wa asmanahu, kuma lokacin da sun ka hikiba, tantahu, suna abin nan, suna tunin sa bi quruni hada abin nan kahonin su, wata tahu, suna takin su bi Allah da kofatan su. Kullama nafidat ukhra, ko da yashe wato ta ƙarshe ta ƙare, adat alaihi ulaha, ta farko sai ta komo ta biya kansa, hatta yuqla bainan nas, har ai hukunci tsakanin mutane. Haka yake zaman shi na kabri.
Suna kamar dawafi a kan.
Eh. Wa hadathana Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala, hadathana Abu Muawiya an al-Amashi an al-Ma'rur an Abi Dharr qala intahaytu ila nabi, ya ce na kai na yi tahiya har na kai wajen annabi, wa huwa jalisun, yana zaune, fi dhillil Ka'aba, cikin inuwar Ka'aba. Fa zakarna wa hadisi waki, ya ambata kamar hadisin can na waki wanda ya ambata, gaira annahu qala, sai dai shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, ma alal alli rajulun ya mutu, babu wani, babu akan ƙasa, babu wani mutum akan ƙasa wanda zai fa da iblan shi barra qumma aw baqaran ko shanu aw ganman ko tumaki da awaki, lam yu'adda zakataha, wanda bai ba da zakarsu ba, face sun zan ga yadda suke. Kun gane? حدثنا عبد الرحمن بن سلام الجمحي، حدثنا الربيع يعني ابن مسلم، عن محمد بن زياد عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما الله ياتي، ما يسرني ان لي اهدا ذهبا، ta min rai dutsen Uhud ya zan zinariya tawa, tati alayya thalitsatun, alhali yini na uku ya zo min, wa indi minhu dinarun, alhali kwana uku ya zo, na kwana na uku ina da dinari ɗaya, illa dinarun arsuduhu lidaini, sai fa in ya zan wani aje ne don bashin da ake bi na in biya, dinarun alayya lidaini alayya, don wani bashi a kaina. Duk ya kyauta. Amin.
Ina za gare shi ne.
Haka.
To malam, kwanakin ba an yi ta jayayya akan rashin kyautar nan a cikin masallacin gida.
Wace kyauta?
Irin kyauta wanda ainihin ta sadaka.
Eh, muna nan tafe. Wanda ya ba da zakka to shi kenan, ba a ce ba a jingina rowa gare shi. Sai za mu yi magana akan wannan.
Su ne aka ce masu hasara.
Eh, waɗanda ba su yi da zakka ba.
Su ne man kala haka za wa haka za wa haka.
Hidda zakka ba ana bayar ba, ana bayarwa ko ina ba. Akwai kyauta wadda yake ta alheri, wadda yake tana ƙara mutum lada. Yanzu in mutum ya hamsu salawati, ana cewa ya yi laifi ya tsaya nan, amma kuma ai kaga ana cewa abin nan laifinsa bai sallar dare.
Yana da rauni.
Suna so da ya samo kwabo su raba.
To shi annabi ya ce da yana da zinariya wanda yake ta daidai da Uhudu, ba ya fatar ta yi kwana uku bai rabe ba, sai dai abin da ya aje don ya biya bashi. To kai daidai kake da annabi. To. Wa hadathana Muhammad ibn Bashar, hadathana Muhammad ibn Ja'far, hadathana Shuba an Muhammad ibn Ziyad قال سمعت أبا هريرة، ناجي أبو هريرة شيكم يا رويت عن النبي صلى الله عليه وسلم مثلي كما wannan hadisi. Kun gane? To in aje nan. Eh, wannan yana da yawa.
Yau na ga wata?
14.
Ga wanda yake barin zakka, ba ta yi musibar wanda ke barin sallah ba. Don wanda ya za a dakata saura raka'a guda lokaci ya wuce a yi mai hukunci da kisa, ko ya ce ku bari zan yi, ba a yi.
Mai bari kan lokaci ko kure da bai san san.
Eh? Cewa na san gaskiya ce amma ban yi. Ka gane? Amma wanda ya ce ba ya ba da zakka, za a karɓa da ƙarfi ko da aka yi ga kashe shi. An ka ɗebe da ƙarfi kenan ta yi. Ka gane? Allah sauƙaƙe.
A wani ya da dawaki da sukuwa.
Eh?
Dawaki na sukuwa.
To, su kuwa ya take in ya zan su kuwa ne don a koyi yaƙi, an ce ma har waɗanda na tsere ana iya ba su abin nan, ana iya ba su ju'uli. Ka gane? Amma in ya zan don caca ne, wannan ba kyau. Laihi biyu: ɓata lokaci sai nan da caca.
Dawakin zage.
Amma mutum yanzu in zai a ce ya sai saboda yaƙi, mutum ya sai mota ya ajiye ba shi kenan.
Ka sai mota ka bayar wajen abin nan, wajen zuwa wa'azi.
Zai ajiye sai an zo yaƙi.
A to ai zuwa abin nan, zuwa jihadi, zuwa wa'azi ai yanzu jihadi ne. Eh?
Kamar yanzu yadda yake makaranta a bashi babur ya ji daɗin zuwa.
Yanzu shi kenan kuma dan makaranta an ka bashi babur, kaga ai an kyauta, ko da keke, ko da keke, eh?
Wai da kai ba zai aje doki yanzu ma abin da yake ci ai.
O ai shi ma wahala ne. Ai har ya kiwon doki ai ya kiwon mutum wahala.
Salati ga Annabi.
Amin.
Alhamdulillah.